يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Talata, a yau 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda al-Islami da ke wannan unguwa ta ainihin wato Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya muna ta bayani dangane da abin da ya shafi riba da nau'ikanta da kuma abin da ya shafi bashi da yanayin yadda bashin ya kamata ya kasance. Muka tike bayani akan aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Muka ce akwai bashin abu ɗaya da ya rage mana tsaraba ga ɗaliban ilimi. Yau za mu tashi a kansa bayan Allah a bayan malam ya faɗa ya karanto mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 281. Alabashi sai mu shiga mafi doguwar aya a cikin Alƙur'ani, ma'ana idza tadayantum, da izinin Allah. So don haka a yau tambaya ɗaya kaɗai za mu iya amsawa, sauran kuma sai su yi mana haƙuri da izinin Allah, duba da abubuwan namu yau suna da yawa. Tambayar na iya kiyaye ta, an turo ta tuntuni, ya kamata mu amsa amma ba mu amsa ta ba. Ɗaya ce daga 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu ta ainihin wato nesa. Tambayar cewa take yi, a menene hukuncin ko kuma menene ya fi dangane da mutumin da zai zo ya bi liman, shin ya tsaya a yi sallah a sallame gaba ɗaya har shafa'i da wutiri, ko kuma a'a ya yi tare da liman shafa'i shafa'i wutirinsa ya bar shi zuwa gida, ko kuma ya yi wutiri da liman ya koma gida ya ƙara wutiri, ko kuma dai ya zai yi? To yana buƙatar amsa gamsasshiya. To saboda muhimmancin tambayar gaskiya an shayi min ita ko a waya haka ko kuma ta abin nan WhatsApp akan turo, na ga yana da kyau mu faɗe ta so ɗaya mu wuce. Abin da yake faruwa shine wasu hadisai ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma athar ne daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu gane yanayin mu'amalar sallar dare a cikin Ramadanu ba ɗaya take da wacce take wajen Ramadanu ba, ma'ana ta ɓangaren falala da ɓangaren abin da ya kamata aula a yi shi. Ina fata mun fahimta. To mu ɗauki hukuncin ɓangaren wanda yake zai zo masallaci. Idan ka zo masallaci ka bi liman, to mafi falala da daraja ka tsaya tun daga lokacin da aka fara Allahu Akbar ta tarawihi har zuwa witirin ƙarshe, ka tsaya da liman. Ina fata mun fahimta. Wannan duk inda ka je ka dawo idan ka haɗa hadisan, wannan shine mafi ƙololuwar daraja. An fahimta da kyau? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani wanda ya tsaya tare da liman har aka sallame gaba ɗaya, to da izinin Allah za a bashi ladan kamar ya raya wannan dare ne da ƙiyamun laili. Wa zai ki wannan falala? Kaga babu wanda zai ki ko? To a wannan matakin farko shine yafi ka ajiye san sallarka a gida ko kuma za ka yi taka ta daban, duk san ka kai a gida ba kamar tare da liman ba.
Allah ya bashi wannan darajar. Ina fatan fahimta. Ka tsaya ku yi sallah, ku yi witiri tare da liman, in ya so sai ka ainihin wato koma gida. Abu na biyu, wani zai ce to ni kuma ina so na tashi cikin dare, yaya zan yi? Abin da ba a so shine ka yi witiri guda biyu a cikin dare. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamul Albani ya inganta shi, la witran fi laila, ba a yin witiri guda biyu a dare ɗaya. Masu yin haka kuskure ne, su daina. Witiri sau ɗaya ake yin sa, ko dai farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Annabi ya gaya mana ij'alu akhira salatikum bil laili witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ya zama witiri ne. To mu kuma ashan farkon dare ne ai, to ya za mu alakanta wannan da wancan? Abinda malamai suke cewa shine idan a cikin Ramadanu ne, ina fatan fahimta, kuma za ka bi liman, to wannan ka zo ka yi witiri tare da liman shine ya fi falala, ya fi daraja. Amma idan ba a Ramadanu ba ne, ka jinkirta witirin ka kai kaɗai a sallah da za ka yi zuwa ƙarshen dare. Ina fatan fahimta. In ma kana jin tsoron ba za ka iya yin ƙarshen dare ba, to ka yi witirin a farkon dare sai ka kwanta, kamar yadda Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake aikatawa. Ina fatan fahimta. To wani zai ce idan na zo na yi sallah tare da liman aka yi witiri, zan iya tashi cikin dare. To shikenan idan na yi witiri na kulle salloli da zan yi kenan? A'a, ba ka kulle ba ne. Za ka iya tashi kai ta shafa'i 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 shafa'i. Amma shi ma da abin da ya fi, idan kai wannan raka'o'i misali guda 11 wanda Annabi kaga baya ɗarawa akan haka, ya wadatar maka ɗan uwa. Ka yi witirinka tare da liman, akwai ibadu da ake yi, akwai karatun Ƙur'ani, akwai salatin Annabi, akwai zikiri, akwai tasbihi. Ina fatan fahimta. Ka ci amfanin daren farko ta yadda ka tsaya tare da liman kuma kuka yi witiri. An gane da kyau? Idan ka tashi cikin dare kai waɗancan ibadun, Ƙur'ani, zikiri, hailala, tasbihi, istighfari, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To idan kai kuma kana so dai dole sai kai sallah, to ba laifi, za ka iya yin shafa'i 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 kai ta yin ta. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sallah biyu kai sallama, raka'a biyu sallama, amma a hirɗinka kai witiri, saboda witiri ka yi shi tare da liman. An gane da kyau? To wannan ya halatta kai haka. Wani zai ce to malam, me hukuncin kuma idan na zo tare da liman aka je witiri, maimakon mu ce assalamu alaikum liman ya sallame, sai na tashi na ƙaro raka'a ɗaya, ni kenan na ƙara shafa'i, maimakon in kulle tare da liman ni na cike ta zama biyu. Kun gane me nake nufi? Wasu suna yin haka, maimakon su ce za su yi sallama tare da liman, to suna so su ci gajiyar wancan witirin daren, sai su ci ko raka'a ɗaya, kaga ta zamo me? Ta zamo shafa'i. To wasu malaman sun ce hakan ma yayi, babu laifi, amma fa abin da ya fin wancan ne na farkon da na fara faɗa. Amma in kana son ka kai wutirin ka kai a karan kanka cikin dare, to za ka iya tashi ka ci ko raka'a ɗayan, kaga ta zama wutiri. Sai ya zamo idan a dare ne za ka kai wutirin ka, sai kai wutirin ka, ka yi amfani da wancan hadisin ij'alu akhira salatikum billaili witran. Ina fata mun fahimta. To wannan shine bayanin da malamai suke yi. Amma dai abin da ba a so idan ka haɗa waɗannan hadisai ka ce za ka yi witiri sau biyu a dare ɗaya, a'a, ba a yi. Sai dai ka yi witiri ko dai farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Amma duk wannan in ka gama zagaye, abin da ya fi falala ka zo ku yi asham tare da liman, kabbara farko har zuwa ƙarshe, ya ce assalamu alaikum, ya yi witiri ya sallame ka, ka samu cikakken lada da izinin Allah, kamar ka raya wannan daren ne gabaki ɗaya. Kuma abin da ya fi wannan shine mafi ƙololuwa da izinin Allah. Amma waɗancan su ma options ne wanda malamai suka bayar, in ka ɗauka ɗin domin ka zamo mai yin sallah da yawa ba laifi ba ne idan ka yi haka. Amma dai kusan akwai alfadil, akwai almafdul, ma'ana akwai wanda ya fi falala, akwai wanda bai kai shi falala ba. Ina fata mun fahimta. Wannan hukuncin ka sanya shi shi ma akan mace. Suna yawan tambayar mu, ta zo masallacin shine yafi ko ta tsaya a gida? In a Ramadanun ne kuma akwai yanayin da za a iya ba da ka, akwai amincin hanya, akwai amincin gurin yin sallah din, to ki zo masallaci domin ki samu wannan falalar, kamar kin raya wannan daren ne tare da liman. Ina fata mun fahimta. Kuma ke ma hukuncin nan da muka ji na witiri hakan yake dai akan ki gabaki ɗaya. Akwai wani sauran abin da ya shige duhu a cikin wannan tambayar? Wa alaikum salam.
Idan an zo tahajjud, madalla. Akwai waɗanda su kuma masallaci suna yin asham kuma suna tahajjudi. To ai ku lura da kyau, limaman da suka yi asham da wahala ka ga wai limamin da ya witiri a asham wai kuma shine zai zo ya ƙara ɗora wannan tahajjud ɗin, da wahala ka samu haka. In ku ana haka to kuskure ne. Abin da ya fi a sunnance, ma'ana idan kana so kai koyi da sunna da kyau, shine ka taƙaitu da guda ɗaya. Misali ana asham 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 tarawihi kenan tsawon har zuwa daren 19 ko? To idan aka zo daren 20 ɗin nan, daren goman ƙarshe, to sai ku ajiye asham sai a juyo da tahajjudi. Ina fata mun fahimta. To wannan shine sai ya zama baka daɗa akan wannan raka'o'i 11 har shafa'i da wutiri ba. Ina fata mun fahimta. Amma idan kana son ƙarin falala, akwai waɗanda suke haɗa hadisin cewa salatul laili matna matna matna, sallar dare bi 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 ne, to sai su ta yi zuwa har kamar raka'a 20 kamar Saudiya a da ko kuma makamancin haka. Ina fata mun fahimta. To amma wancan hadisin wanda yake nuna annabi baya wuce 11, shi yau wannan kaidi ai. An gane? Dole ka haɗa mutlaq wal muqayyad. Wancan yana cewa salatul laili matna matla bi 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 biyu, amma bibiyin inda yake tikewa shine wancan 11. An fahimta da kyau? To dai abin da muke cewa shine idan har ka ɗauki waccan ma fahimtar zakai, to dai kada a ce an shigar da witiri, ka ce kai witiri a asham kuma kai witiri a tahajjudi. A'a, ba a yi. La witran fi lailatin wahida, ba a yin witiri a dare ɗaya. In ma za kai, to sai ku bar yin witiri, sai ku zo tahajjud, sai ku ƙarashe witirinku. Amma in ka san ba ka da tabbacin yin witiri a daren, kai witirin ka farkon dare kamar yadda Abubakar yake yi, ya fi maka sauƙi. Me yake so ka ce?
Malam, kamar goma.
Kai ne na ƙarshe, dan in na buɗe ƙofan kowa zai ta abin nan.
Kamar goman ƙarshe na Ramadan.
Na'am, na'am.
Zan iya yin asham ɗin kawai in yi komi in koma gida in yi wasu a
Kamar goman ƙarshe zan iya yin asham ɗin kaɗai na koma gida lafiya lau. Ai abin da ake so, wasu suna ganin akwai bambanci tsakanin sallar tarawih ko asham da tahajjudi. Babu bambanci, kawai dai wasu suna ganin ita tahajjud sallah ce da idan kai bacci ka tashi, kamar yadda Allah yake cewa am kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ba ita ba, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wasu suna ganin ita tahajjud in kai bacci ka tashi. To amma dai abin da ake so ka raya wannan daren, ko farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Ina fatan fahimta. Idan shawara ta ka nema wanda ya fi, ka fara asham tun daga goman farko yau 1 ga Ramadanu har zuwa 19. Idan aka zo 19 goman ƙarshe, ka ajiye asham ka ɗauko tahajjudi. Ina fatan fahimta. Idan kuma kana ganin za ka haɗa biyu, to ka haɗa biyun, amma kada ka yi wutiri guda biyu. Idan kana ganin ɗaya za ka taƙaitu, ka taƙaitu da ƙiyamun laili ka bar asham. Idan kana ganin za ka ɓare gaba ɗaya, to kada ka yi bacci na tahajjud, zo ka yi asham ɗin. Ka gane matakan? To Allah ya ganar da mu, ku ban mu haka, sauran kuma ma haɗa a gaba da izinin Allah. Ayar da za mu tashi aya ce ta 281 da izinin Allah. Amma dai har wa yau gabanin nan muna maraba da 'yan uwa abokan aiki daga social media namu, team ɗinmu sun yi takanas tun daga Kano sun kawo mana ziyara wannan majalisi namu. Ga su nan sai ɗauke-ɗauke suke tun ɗazu, amma ɗauke-ɗauke mai albarka ko. Akwai Malam Abdulrahman, akwai Malam Aliyu da kuma Malam Muhammad. Kusan Malam Muhammad da shi muka fara asalin karatunmu na social media tun da na da daga Misira. To yau kuma yanzu ya zama babban mutum, sai daga Abuja, Kaduna ba a ganinsa. To Allah ya mana albarka ga baki ɗaya, muna muku sannu da zuwa, Allah ya mai da ku gida lafiya. Malam, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman, Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron wani yinin da turja'una fihi ila Allah, da za a mayar da ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wata ƙira'a ta ce tarji'una fihi ila Allah, yinin da za ku koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Da ƙira'ar turja'una da tarji'una dukkaninsu ƙira'o'i ne tabbatattu, kamar yadda muka faɗa a jiya. Turja'una qul bi dhammin wa fathin an siwa waladil ala, ma'ana waladil ala, fatal ala. Abu Amr al-Basri shine karanta da Tarji'una fihi. Ina fata mun fahimta. Abin da ya rage mana a wannan aya, jiya mun ci da yawa daga cikin bayaninta. Abu ne guda ɗaya na ce tsaraba ga ɗaliban ilimi. Wasu daga cikin ɗalibai ko malamai suna cewa wannan ayar ita ce ayar ƙarshe, daga ita ba a ƙara saukar da wani abu ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Shin wannan hakan ne ko ba haka yake ba? Bari na ɗan yi mana wata matashiya sai mu ga hakan ne ko ba haka ba ne. Akwai wasu mustalah da nake son ɗalibai mu san su. Akwai abin da muke gira dangane da abin da ya fara sauka na Alƙur'ani da abin da ya ƙare sauka. Abin da ya fara sauka, akwai abin da ake kira awwaliya mutlaka da kuma awwaliya muƙayyada. Abin da ya ƙare na ƙarshe ana kiransa akhiriya mutlaka da akhiriya muƙayyada. Me ake nufi? Abin da ya fara sauka a cikin Alƙur'ani alal itlaq, ma'ana shine na farko, babu abin da ya fara gabatarsa. Wannan kai tsaye muna da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha. Farkon abin da aka fara wa Annabi wahayi shine wannan ainihin wato ayoyin biyan farko na suratu Al'alaq: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi su ne farkon abin da suka fara sauka wa Annabi a cikin Alkur'ani alal itlaqi. Ina fata mun fahimta. Idan an tambaye ka, ka faɗi wannan cikin ruwan sanyi, haka amsar take. Akwai waɗanda suke cewa ayoyin biyan farko ne na Muddathir. A'a, wannan kuma awwaliya muƙayyada ce, ma'ana farkon abin da aka fara saukarwa wanda yake ƙayyade, yake rataye da wani hukunci na daban. Ina fata mun fahimta. To ita ce Muddathir, dangane da abin da aka fara saukarwa na Annabi na wahayi, na cewa, afwan, na cewa ya je wa'azi: qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjir. Ina fata mun fahimta. To wannan idan mun fahimci wannan, ba su muke so mu bayani ba. To dangane da abin da ya shafi ayoyin da aka ce an saukar na ƙarshe, daga su ba a ƙara saukarwa ba, shin muna da damar mu ce abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani daga shi ba a ƙara saukarwa ba, akhiru ma nazala fil Qur'ani alal itlaq? Muna da damar mu faɗi haka? Abin da wahala. Abin kamar a tambaye ka ne a ce menene asahul asanidi alal itlaqi? Mu dan taɓa malaman hadisi ko? Wannan hadisi ne isnadi yafi inganci alal itlaq, babu wanda ya kai shi inganci da ƙarfi? Idan ka ce kaza ne, ka yi gwari a hadisi. Ina fata mun fahimta. Abin da yake akwai, sai dai ka ce a'a, dangane da mutanen Kufa misali, dangane da mutanen Basra, dangane da Makiyun, dangane da mutanen kaza, ga hadisin da ya fi inganci a wurinsu, an kaza, an kaza, an kaza, dangane da mutanen kaza. Abin sai ya zamo nisbi ne kenan. An gane ma'ana kenan? Alal itlaq, a ce daga shi babu wani, abin zai maka wahala. Ina fata mun fahimta. To haka shi ma akan abin da ya sauka dangane da sha'ani na Alkur'ani mai girma, ka ce ayar daga ita ko surar daga ita ba a ƙara saukar da wata sura ko aya ba, to wannan gaskiya an baka ɗaga dimar magaji da nishi, kuma za ta yi maka wahalar ɗagawa. Zai maka wahala ka iya cewa ga ayar, saboda abu guda ɗaya: duk cikin ayoyin nan, ko in ce abin da ake tattaunawa na malamai su ce wannan shine abin da ya sauka a cikin Alkur'ani kwata, daga shi kai ba ƙara saukar da wani abu ba, babu hadisi ko ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne dai da ya faɗa, ijtihadin sa ya ƙoƙari yake faɗa. Ina fata mun fahimta. To da yawan malamai suna ganin wannan ayar wattaqu yawman ita ce ayar daga ita ba a ƙara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na wahayi ba. Suka ce bayanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da darare 9. An gane da kyau? Bayansa da darare 9 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. To bari mu ga za mu sallama. Imamul Hafiz Suyuti a cikin muqaddima ta Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badrain yake cewa dangane da sanin abin da ya shafi menene ƙarshen abin da ya sauka na Alkur'ani mai girma, Imamul Bukhari da Muslim ya kawo wannan ruwayar da suka fitar, hadisin Albara ibn Azib, yake cewa, wato Bara ibn Azib yake cewa ƙarshen abin da ya sauka na Alkur'ani mai girma shine aya ƙarshe cikin Nisa: yastaftunaka qulillahu yuftikum, qulillahu yuftikum. Aha, ayar kalala.
Ma'ana daga wannan ba ƙara saukar da wata aya ba. A ra'ayin wane ne kenan? Albara ibn Azib yake cewa ƙarshen sura kuma da ta sauka, sura ta ƙarshe ita ce abin da ya shafi ƙarshen tauba, ƙarshen bara'a. Kuna fahimta ta da kyau? To mun ji wannan. Har wa yau Imamul Bukhari ya fitar daga Abdullahi dan Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma akan ƙarshen ayar da ta sauka shine ayatul riba, ma'ana ayar riba. Amma so tari in aka ce ayatul riba ana nufin waɗannan ayoyin da muke ta bayani a kansu wanda suka tike da wata yawman turja'una fi ila Allah. An gane da kyau? To wannan kenan. Suka ce daga nan annabi darare tara ya rayu bayan saukar da wata yawman. Ka je cikin al-Mustadrak ala Sahihain na Imam Hakim an-Naisaburi, shi kuma ya kawo hadisi daga Ubayyu dan Ka'ab. Ka san wane ne Ubayyu aiko? Gagga daga cikin madakan masanan Alkur'ani mai girma, kai shine ma malamin makarantar tafsiri da take garin Madina. To shi kuma yake cewa abin da ya sauka daga ƙarshe ba a ƙara saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya ba, ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ayoyin nan guda biyu ya ce su ne daga ƙarshe ba ƙara saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A ra'ayin wa Ubayyu? Mun ji ra'ayin Albara, mun ji ra'ayin Ibn Abbasin, mun ji ra'ayin wa Ubayyu. Sannan idan ka je yadda Ibn Mardawaihi ya fitar daga Ubayyu har wa yau, Ubayyu yana faɗa akan akhirul Qur'ani ahdan billah, kamar ka ce ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani ba a ƙara saukar da wani ba. Ya ce waɗannan ayoyin guda biyu ya nassanta su, ma'ana na ƙarshen Suratul Tauba. Idan ka je ainihin wato cikin tafsiri na ainihin wato, na'am, akwai wata ruwaya har wa yau da aka fitar daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Ba ɗazu mun ce ya faɗi wannan wata yauman ba, to akwai riwayar da aka rawaito cewa ya faɗi magana akan laqad ja'akum, ita ce ayar da ta sauka daga ƙarshe ba a ƙara saukar da wata ba. Ina fatan mun fahimta. Je ka cikin Fathul Bari, Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala sai yake ƙoƙarin rajihantar da juz'i na 8, mujalladi na 8 kenan ko, yake cewa idan ya haɗa waɗannan ayar da ta sauka daga ƙarshe ba a ƙara saukar da wata ba, sai ya ranjayar da wata yawman turja'una fihi ila Allah. Abubakar al-Baqillani, kuna riƙe sunan maluman nan? Yawwa, ban gaya muku ra'ayina ba ko? Abubakar al-Baqillani rahimahullahu ta'ala yana da littafi mai kyau wanda al-Intisaru lil Qur'an, ka je cikin juz'i na 1 daga shafi na 243 zuwa na 247, shafuffuka guda 4 shine dunkule maka waɗancan ra'ayoyin wanda nima a kansa daram nake, na fi gamsuwa da wannan. Zan dunkule maka me ake nufi a kai. Waɗancan ra'ayoyukan duk da gaggan malamai da suka faɗa, yanzu ka zo ka ce ƙarshen abin da ya sauka dangane da ayar Alƙur'ani alal itlaq daga ita ba a ƙara saukar da wata ba, al'amru sa'ab, abin da wahala, saboda ba annabi ba ne ya faɗa. Mafi ƙarancin abin da za mu iya cewa mu batta akhiriya ce mu ƙayyada. Me akhiriya mu ƙayyada? Ma'ana abin da ya sauka a ƙarshe dangane da sha'anin giya shine wattaqu yawman. Abin da ya sauka na ƙarshe dangane da sha'anin gado, ayar kalala. Abin da ya sauka nan dangane da saukar an cika manya-manyan addini, ayar cikin Ma'ida. Menene al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ayar da ta sauka dangane da alama kusantowa ajalin annabi daga ƙarshe-ƙarshe, idza ja'a nasrun. Ayar da ta sauka akan annabi mai tausasa ne daga ƙarshe, laqad ja'akum rasulun. Kuma kun fahimta yasa kuka yi kabbara ko? To wannan gaskiya aiki ne na kafaffu masana waɗanda suka haɗa ayoyin can da can. Ina fata mun fahimta. To kun ga ba sai na karanto muku na Abubakar Albaƙillani ba kenan. To wannan gaskiya shi na fi gamsuwa. Tun ina ɗan aji ɗaya a jami'a, wani malaminmu na ulumul Qur'an, professor ne, ya mun wankin babban bargo akan wannan ra'ayin, kuma na fahimta da kyau. Kuma watakila yanzu gashi kun hau kun fahimta da izinin Allah. Ina fata mun fahimta. Kun san me yasa haka? Watakila ai Wani da ya ce wannan aya ita ce tas ƙarshe da ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a abin da ya ji kenan. Bayan ya tafi sai aka ƙara saukarwa da Annabi wata ayar. Ai koda da kwana ɗaya a iya maimaita wata ayar, ba ka da tabbacin ba a saukar ba. Kai ƙarshen abin da ka ji ita ce wata yauman. Bayan kwana 9 Annabi ya rasu. Shin kana mulazaman, kana tare da shi har bayan kwana 9? Shi wanda ya ce wancan watakila ya ji an faɗe ta ne bayan sun rabu, shi kuma ya ji. To kaga kenan ashe akwai ihtimal. Wa dalilu idza tatarraqahu al-ihtimalu la yuhtaju bihi. Dalili kuma idan akwai ihtimali, zai iya yiwa, zai iya yiwa, zai iya yiwa, ba za ka iya cewa za ka kafa hujja ta buga ƙirji abin ya zamo qata'i ba ne. To abin nufi dai a nan babu wani ka ce za ka kawo wato dalilin ka ya zamo qata'i yankakke akan cewa abin da ya sauka a Qur'ani gashi kaza. Duk wanda yake da shi muna nan muna jira kafin Ramadan ya kare ya zo za mu buga masa menene dalilin wannan. Ina fatan fahimta. To bari na baku haka, idan kun dan leƙa cikin waɗannan littattafan da abin da malumman suka faɗa, akwai wani abu da na yi rizabin ɗinsa. Wa in uttum, ku faɗa mana, wa in uttum, idan kun je kun yi bincike to sai mu kawo wani dalilin da zai watakila ruguje waɗancan. Amma dai abin takaicewa gaskiya wannan da wahala ka iya ganin ra'ayin da zai buge wannan dalili. Ka batta a matsayin akhiriya ce muƙayyada, ba akhiriya ba ce mutlaka. Ina fata mun fahimta. Wannan shine bashin da nace kuna bi na da izinin Allah. Yau za mu ji mafi doguwar aya, mafi tsayin aya wacce babu ya ita a cikin kirgen Alƙur'ani mai girma. Malam, yi tawakkali ga Allah ka kirawo mana idza tadayantum. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Salam.
والله بكل شيء عليم.
Da ba Ramadanu ba ne da mun ce ku ba mu shayi mai zafi mu ba wa aramma ko? To Allah ya baka shayi mai daɗi na gidan aljanna aramma, da wannan shayar da mu tilawa mai daɗin ji da kai, barakallahu fikum. ‘Yan uwa, babu wata aya mafi tsayi a cikin Alƙur'ani mai girma sama da idza tadayantum. Idza tadayantum, wane yaro mai giggiwa? Yaro mai giggiwa haɗa shi da tadayantum. Ina fata mun fahimta ko ba haka ba? Tadayantum ‘yan uwa, ko kuma ina yi muku yaren mutanen namu ko? Ma'ana wannan aya ita ce duk cikin ƙurra'u ruwayoyi guda 20 ɗin nan da muke da ita, ƙira'at guda 10, babu wata ayar da ta daɗe ta girma girma a tsayi. Ina fata mun fahimta, dukkansu duk ruwayoyin nan wannan haka take. A gaba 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 ɗin da ya kamata mu tsaya, muna da gaba ɗaya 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 har kusan guda 17 a cikinta. To kaga kenan sai dai mu taɓa abin da ya sawwaka ba tare da mun shigo da dakhil, ma'ana ma laysa bi asil, abin da ba shine a cikin tafsirin ba. Za mu yi ƙoƙari cikin abin da na san yau dai ba za ta gamu ba, amma mu ɗan taɓa abin da ya sawwaka. In ta gamu gobe falillahi alham, in ba ta gamu ba zuwa jibi, in ba ta gamu ba zuwa jibi, za dai ta gamu da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Abu na farko, me alaƙar wannan ayar da ayoyin da suka gabace ta? Abin a fili yake ai, bayani aka gama akan riba, akan bashi, akan a taimakawa wanda yake cikin matsi. Idan ma ka yaye masa, ka yafe masa, wa an tasaddaqu ko wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ina fata mun fahimta. Ga yanayin bashi, to yaya mu'amala bashin take? Yaya yadda idan kun tashi hulɗa ta ciniki ta bashi take? Wani zai zaci in an ce bashi kawai in baka bashi, in baka 100,000 ka je ka dawo da shi. A'a, aya ta fi gaban nan, tana magana akan ɓangarori da dama. Na ce muku sun kai gaba bayan gaba har kusan guda 17 a gurguje da za mu iya ɗan iya taɓa su da izinin Allah. Amma gabanin nan mu ji fassara zuwa Hausa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin, idan kuka ba wa junanku bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne. Kenan akwai lokacin da ba sananne ba kenan, gaba ce nan. Faktubuhu, to ku rubuta. Idan za ku ba wa junanku bashi zuwa wani lokaci sananne, to ku rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, a samu wani mai rubutu a tsakaninku, tsakanin mai bayarwa da wanda zai karɓa, a samu mai rubutu da zai rubutu bil adli, da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba, kada shi mai yin wannan rubutun ya ƙi yin wannan rubutun, a ya rubuta kama allamahullah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Fal yaktub, ya rubuta, wajibi ne ko mustahabbi ne, za mu ji yin rubutu ɗin kenan. Fal yaktub, ya rubuta. Wal yumlil alladhi alaihi alhaqu, wanda haƙƙi ke kansa, wanda ke karɓan bashin, yayi shifta gare shi. Ma'ana ya, kun san shifta? Dictation ko? Ma'ana yayi shifta ga shi wannan mai rubutu ɗin, shine falyaktub wal yumlil alladhi alaihi alhaqu wal yattaqillaha rabba, kuma ya ji tsoron Ubangiji, a ya ji tsoron Allah ubangijinsa cikin abin da yake yin shifta ɗin. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya tauye wani abu da ya sani da ya karɓa. Fa in kana alladhi alaihi alhaqu, idan wanda haƙƙi yake a kansa, wanda ya karɓi bashin kenan ko, safihan, wawa ne ko jahili ne, au da'ifan, ko kuma mai rauni ne, shekaru sun cin masa, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma ba zai iya yin shifta shi ɗin ba dai, ma'ana ba zai iya yin shifta wa mai rubutun ɗin nan ba, falyumlil waliyuhu, to waliyinsa, majibincinsa, ya yi shifta on behalf of him, an gane, ya yi shifta a makwafinsa, bil adili, shi ma ya shifta ɗin da adalci. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan shaidu guda biyun nan ba su zamo maza ba, farajulun, to a samu Shaida namiji ɗaya, wa imra'atani, da mata guda biyu, mimman tardawna min shuhada, cikin waɗanda kuke yarda da shaidar su a matsayin shaidu ne. An tadilla ihdahuma, ta yanda idan ɗaya daga cikin mata biyun nan ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayar ta tunatar da ɗayar. Me isa ba a ce an tadilla ihdahuma fatukhbira ihdahuma al-ukhra ba? Idan ɗayar ta manta sai ɗayan ta bata labari. Akwai hikima, ina fata mun fahimta, amma ku sa ta aljihu, za mu zo da izininta. Akwai dai ƙira'a a nan gurin, Hamzatu Zayyat sai ya ce in tadilla ihdahuma fatudhakkiru ihdahuma ko ihdahuma al-ukhra. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sai yake cewa a nan kaga in tadilla, za mu je taujihin idan muka zagayo. Akwai ainihin wato Abu Amr da Ibn Kathir, haƙƙun kenan, su kuma sai suka ce fatudhkira maimakon fatudhakkira, an tadilla ihdahuma fatudhkira ihdahuma al-ukhra. Ina fata mun fahimta. Za mu ji taujihin idan muka dawo da izinin Allah. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, kada waɗannan shaidun su ce ba za su zo ba idan aka kiraye su wajen ba da shaida ko wajen sauke shaida. Me ake nufi? Za mu ji. Kada dai su ce ba za mu zo mu ba da shaida ba, a su zo. Wala yas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi. Allah ya ce kuma kada ku ƙosa. Wala tas'amu an taktubuhu, ma'ana kada ku ƙosa ku rubuta ko da kaɗan ne ko babba. Kada ku ce za ku ƙosa ba za ku rubuta shi ba, a'a, ku rubuta abin nan kaɗan ne ko babba ne, sagiran au kabiran ila ajalihi, ya zuwa wa'adin wannan abin da aka ɗauka za a bayar. Dhalikum, waɗannan abin da aka lissafo muku in ji Allah, aqsatu inda Allah, shine yafi adalci a wajen Allah, wa aqwamu lishahadati, kuma shine yafi daidaitar da shaida, wa adina Allah tartabu, kuma shine yafi ainihin wato kusanci dangane da ba za ku yi shakka ba, shine yafi kusa da kada ku samu shakka a cikin harkar bashi da kuke bayarwa. Ina fata mun fahimta. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ya kasance ciniki ne hadiratan, na hannu da hannu, tudirunaha bainakum, da kuke juyawa a tsakaninku, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, to irin wannan babu laifi idan ba ku rubuta ba. Shi ma a nan akwai kira'o'i, tijaratu ninsif raf'uhu fi nisa thawa. Ma'ana a nan gurin sai aka ce illa an takuna tijaratun hadiratun tudirunaha. Menene bambancin? Za mu ji shi ma idan muka zo taujihinsa da izinin Allah. Wa ashidu idza tabaya'tum, Allah ya ce ku kafa shaida idza tabaya'tum, idan za ku yi hulɗa ta ciniki ta kasuwanci, ku kafa shaida. Wala yudarru katibun wala shahidun, kada wanda yake rubutu yayi cuta, kada shi ma mai ba da shaida kada yayi cuta. Wa in taf'alu, idan kuka haka, ma'ana kuka yi cuta, fa innahu fusuqun bikum, to tabbas hakan fasikanci ne daga gare ku. Mai rubutu ko mai ba da shaida idan suka yi cuta suka shigar da abin da ba shine na akwai ba, to wannan fasikanci ne, fita ne daga da'ar Allah suka yi. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin nan na Allah madaukakin sarki. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai sani ne akan dukkan, Allah yana da cikakken sani akan dukkanin komai. A Hausance ta fita ko akwai saura? To saura kuma a tafsirance, a bayanance. Idan muka koma da baya da baya, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kira ne ake ga dukkanin wanda ya gazgatu yake ƙoƙarin shiga ƙarƙashin imani. To idan ka tashi hulɗa ta bashi, can an ce maka riba ce, can an ce maka babu kyau, kada ka zama murabi, mai ba da bashi, mai ba da riba ta ɓangaren bashi, kamar yadda muka ruguje wasu ɓangaroruwa na mu'amaloli. To ga yadda mu'amalar take, idan an kiyaye ta da kyau, to za ta zama aqsatu inda Allah, mafi adalci a wajen Allah, wa aqwamu li shahada, ta zama mafi daidaito wajen shahada, ma'ana wajen ba da shaida, da kuma shine yafi kusa da kada ai shakka a cikin wannan mu'amala ɗin.
An gane da kyau? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce idza tadayantum bidainin, idan kuka ba wa junanku bashi ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne. Wannan shine ƙaidin. Idan kuka tashi za ku ba wa junanku wani bashi, ma'ana za ku ainihin wato ba wa junanku bashi ya zuwa wani lokaci sananne, zuwa wata ɗaya, shekara ɗaya, wa'adi an san shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faktubuhu, to ku rubuta shi. To a nan faktubuhu umarni ne, ku rubuta. Wani irin umarni ne? Mun karanta a cikin usulul fiqh, a duk lokacin da aka yi umarni, al'amrul mutlaqi yaqtadi al-wujub, ma'ana sakakken umarni yana haifar da menene? Wajibci ne. In dai Allah ya ce yi kaza, to wajibi ne. In dai aka ce kada kai kaza, to wannan hani ne. Allahumma sai dai idan an samu wasu ƙarina, ma'ana wasu dalilai da suke kawar da wannan umarni ɗin ya koma ba wajibi ba, sai ya zama mafi ƙarancin wajibi daraja shine menene? Mandobi. Ko kuma ya zama mafi ƙarancin hani, maimakon haramci sai ya zama menene? Makruhi. Ana tare da ni? Ku yi haƙuri sai muna ɗan shigar da waɗannan yaren na malamai da suke amfani da shi don mu gane ayar da kyau. To idan mun gane wannan, to shin wannan umarnin da aka ce faktubuhu yana nan baƙin ala itlaqihi, yana nan akan cewa amri ne mutlaqi, umarni ne sakakke, ta yadda dukkanin wanda zai ba da bashi za a ba wa juna bashi, wajibi ne a rubuta. Kuma mu sani cewa aka idan aka bayar, idza tadayantum, idan kuka ba wa juna bashi, ba gabanin a baya za a yi rubutun ba. Ya baka tunanin bazanin za ta ci ka, ya baka karɓa ba a yi rubutu a je a damfara ka a kotu. A'a, bayan ka karɓa to sai a yi rubutu ɗin, ba wai kafin ka karɓa ɗin ba. Shine idza tadayantum, idan kuka ba wa junanku bashi zuwa lokaci sananne, to ku rubuta. To muna bayani akan wajibi ne a rubuta ko ba wajibi ba ne. Malamai da yawa suka ce a'a, wannan wajibin akwai dalilai da suke kawar da shi daga wajibci ya koma mandubi ne. Menene dalilin? Daga ciki akwai wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban faruhunun maqbuda, ko kuma farihanun, ko ma'ana waccan ayar sai Allah madaukakin sarki musamman fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah. Ma'ana take nuna mana akan cewa wannan ba lalle ba ne, ma'ana wal yattaqillaha rabbahu wala taktumu shahada, ayar da za mu je ta bayan wannan. To waccan ayar take nuna mana ta rage wa wannan ƙarfi na wajibcinsa, domin Allah bayani yake wa in kuntum ala safarin, idan kuna hali na tafiya, walam tajidu katiban, kuma ba ku samu wani mai rubutu ba, farihanun maqbuda, to za a bayar da ainihin wato abin jingina. Amma fa in amina ba'dukum ba'dan, to kaga magana ta aminci ta shigo. To wannan shi yake kawar maka da wancan itlaqi na umarni din cewa wajibi ne. Dan da wajibi ne duk yadda za a yi sai an samu an rubuta shi da wasu dalilan da za su biyo baya da izinin Allah. Mu dai mu tafi a sannu a hankali. To mun ji a gaba ta farko a nan, ba wai wajibi ba ne dolan doliya. Kada ka ce kai ba za ka yi mu'amala ta wannan abin da ya shafi ba da bashi ba, dole Allah umarni yayi. Idan ka ga wasu ba sa yi ka ce sun saba wannan umarnin, a'a ba su saba ba, amma abin da ya fi shine a yi ɗin. Domin Allah ya ce dalika adna dalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adna Allah tartabu. Musamman a lokacin mu na yanzu da yarda ta karanci, amana ta karanci, ɗanka sai ka haife shi baka yarda da shi da adalci da amanarsa ba, ballantana yaranka a kasuwa, ballantana wanda kuka haɗu kaza. Amana kusan ka ce yau babu ita, akwai ta a ɗaiɗaiku, amma galibi akwai abin da suke tabbatarwa da a tabbatar da amanan nan shine irin wannan rubutun. Malam, tun da Allah fa ya ce a rubuta, to a rubuta ɗin nan kawai. Ina fata mun fahimta. Yawwa, Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli, a samu wani mai rubutu a cikinku ya rubuta da adalci. Wannan mai rubutun da zai rubuta shi ba wanda zai ba da bashin ba ne, ba wanda zai karɓi wannan haƙƙin ba ne. A'a, a samu wani third person, an gane, wani na uku shine zai shigo tsakiya, ko dai ya zama lawyer ko kuma ya zama wani na daban, amma dai ya san rubutu, ɗan takarda ne. An gane da kyau? Kada ku ɗauko galmi-galmin da bai iya rubutu ba.
Shi wancan da zai masa shifta lauya ne, ya san baki, ya gaya masa abin da za a kwana a cuci wancan mai haƙi, ko kuma shi mai haƙi ya san dawar garin ya ba da abin da ba shi yake na daidai ba. A'a, ku samu ƙwararren ɗan takarda mai rubutu da ya san me yake yi. A nan muna ba da shawarar a samu ƙwararren lauya. Ina fata mun fahimta, tunda shi abin da ya karanta kenan ko. Idan kuma ba a samu lauya ba, a samu dai wanda ya san mu'amalar, ya san me ake so a bayar, ya san menene ake so a ƙulla ciki da bai. Kada a ɗauki wani galmi-galmi bai san me yake ba, kawai a zo a ce za a ainihin wato ci buguzum a tafi. A'a, wal yaktub bainakum katibun bil adli, ma'ana a samu wani mai rubutu ya yi rubutu da adalci. Tunda Allah ya ce bil adli, kenan akwai waɗanda suke yin rubutu bisa zalunci ɗin ko? Kwarai da gaske. Akwai wanda zai zo za a rubuta bashi, bashi ne, amma kuma a wajen rubutu, wajen abin da ya shafi terms and conditions ɗin da za a rubuto, wani ba tsayawa. Idan muna magana bashi, ɗan uwa, kada kai tunanin wai bashin 1,000 miliyan 1 da kake karɓa, bashi na biliyoyin kuɗi su ma bashi ne. Ko da bashi na naira 100 ne, ku rubuta sagiran au kabiran. Sagiran ya fara daga 100, 1,000, kai ƙasa da haka ma, e zuwa uncountable ma kuɗi, ku rubuta kawai. Ina fata mun fahimta. To idan muna maganar wannan, idan kuɗaɗe ne masu yawa, wani zai turo maka terms and conditions, ba kowa yake iya tsayawa ya rubuta ba. To mai rubuto terms da conditions ɗin nan, abin da za a rubuta ya zama mai adalci, an san me aka rubuta. A nan muke kira duk wata mu'amalar da ta shigo ta zamani a yanzu, ka karanta duk wannan terms ɗin da ake kawo maka da conditions ɗin, za ka iya ko ba za ka iya ba. Ina fata mun fahimta. Idan kaga ka karanta ka gamsu ka yi, bai saba ma addini ba. Sannan shi wanda zai rubuta wannan sharuɗa ɗin da zai yi rubutun da abin da ake so, wallahi dole ne ya siffanta da ƙwarewa, ya siffanta da adalci. Idan babu abu guda biyun nan, dole za a halaka, a halakar da mutane. Dole ɗaya zai amfani da shi. Wani shi ya mai da ɗabi'arsa ya ta ba wa mutane bashi, ya ta ba su bashi da ruwa, ko da bai ba su da ruwa ba, amma zai ba su cikin dabarar da ga yanayin yadda za su dinga kawo masa. A duk wata za ka dinga kawo miliyan 100, a duk wata za ka dinga kawo miliyan 50, miliyan 10, miliyan kaza. Sai ya san yadda aka shigar da wani ƙarƙashin wani terms ɗin da bai bayyana ba, a ce sai an ƙara maka wata ɗaya. Kun gane abin da ake so a isar da shi? Wani tanan zai iya cushen a ƙara maka kuɗi ko yaya ne. Wani kuma shi mai karɓan ne mai dabara, in ya samu mai bayarwa da mai rubutun ba su san me suke ba, sai ya rage wani abu cikin abin da ya karɓa. To shi yasa a nan aka ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu mai rubutu ƙwararre wanda ya san me yake kuma ya rubutu da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada shi wannan mai rubutu ɗin ya ƙi rubuta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya gaya masa. An gane? Abin da na manta zan ɗan yi tsallen ɗan baɗake, amma bari na dawo. Wasu malaman duk abin nan da muke bayani kuka je suka ce kana ta ɓata bakinka neman aya an shafe ta. Suka ce duk wannan bayani da muke yi da muka je an shafe ta. Wacce ce ta shafe ta? Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu. To dukkan ne musu magana akan shararren hukunci ne. To mun sallama, ai tunda kuka ga na dage ba mu sallama akan cewa an shafa hukuncinta ba. Na sha muku bayani akan annasikh wal mansukh a nan gurin. An gane? Wasu a da idan suka ce akwai annasku a nan, ana nufin wata aya ce wacce ta zo mutlaka ce, to waccan muƙayyad ɗin sai a ce muƙayyad ɗin ya shafa waccan mutlaka ɗin, amma ba nasku bi ma'ana raf'u khitabin shar'iyyin sabiq bi khitabin shar'iyyin muta'akhkhar ala tarahi ba, ba irin wannan suke nufi ba. Ina fata mun fahimta. A'a, abinda suke nufi waccan an tsuke mata ma'ana. Shi yasa kawai ni na baku dunkulallen saƙon na wuce, a tunani na kun fahimta, amma wani zai iya jin to ai an shafe ta. Shi yasa amana ta ilimi na baku wannan, dan kada ka ji wani ya ce an shafe ta. A'a, ba nasku da irin waccan ma'ana da yake nufi ba, ma'ana an tsuke ma'anarta daga wajibci ta dawo istihbabi. Ina fata mun fahimta. To mu dawo cikin karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Ma'ana Kada wannan ainihin wato shi mai rubutu ɗin, idan an neme shi ya zo ya rubutu, kada ya ce ba zai zo ba, kada ya ƙi. Kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Kaga a nan akwai falala ta me? Akwai falala ta mai rubutu, akwai falala ta mai ilimi. Kamar yadda Allah ya sanar da kai rubutu, idan an nemi ka zo, ka zo ɗin, kada ka ce ba za ka zo ba. Ina fata mun fahimta. To a nan gurin, wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, wajibi ne idan an kira shi sai ya zo, ko kuma idan ya ce a'a, ba zan shiga cikin cakwakiyan nan taku ba, ko kuma ya ce a'a, nawa za ku bani, sai kun biya ni, yaya abin yake? To sai malamai suka ƙara ma junansu ilimi. Wasu suka ce kaga wannan rubutun dole ne sai an samu wanda zai yi wannan rubutu ɗin. Ina fata mun fahimta. Wasu suka ce in har an neme ka kuma kana da wannan ƙwarewar, aka neme ka, to wajibi ne sai ka amsa. An gane? Suka ce wajibi ne sai ka amsa. Haka Mujahid ibn Jabr al-Makki ya tafi akai. In dai Allah ya sa kai ƙwararre ne, aka neme ka za a yi wata mu'amala, to dole ka zo ka amsa wannan kira da aka yi. Imamul Hasan al-Basri shi kuma yake cewa wato idan babu wani marubuci sai wannan shi shi kadai, to shi ta'ayyana al'amru alaihi, a lokacin ya zama fardu ainin a kansa. Amma idan akwai su da yawa, minti 5 dama na san ai za ka tsayar da ni da yawa da wuri. Idan akwai wani marubuci ba shi ba, to wajibcin ya sauka daga fardu ainin zuwa fardun kifa'i. An gane? Idan akwai wani wanda zai yi. Haka Imamul Hasan al-Basri ya faɗa. Wasu kuma malaman suke ganin a'a, wannan magana ne ake alal istihbab, mandubi ne, mustahabbi ne. Idan bai zo ba shi da laifi, idan ya zo kuma zai samu lada. Ina fata mun fahimta. Wanne kuka ɗauka? Idan bai zo ba shi da lada, idan ya zo kuma yana da lada? To duka dai malamai sun faɗa. Amma idan muka ɗauki zahirin wannan abin, wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, idan muka ɗauki asalin mu'amala a yadda ta taho a matsayin cewa ita kanta ayar, malaman da suka tafi akan cewa mandubi ne, to shi ma a nan ɓangaren za ka sanya shi. Amma ni a fahimta ta za mu ce ya danganta. Menene dangantar? Idan ya zama akwai lokacin da yake wajabta a kansa mai aljam'u, mai haɗa ra'ayyuka na malaman nan, ba ko da yaushe ba ne kawai za ka kawo sardin ra'ayyukan malamai ka tafi kawai, ba kai aiki na ɗalibta na ilimi ba, ba kai aiki na malaman ba. Dole ne kai ma kai i'malu aklin da'ubin, ma'ana ka wasa kwakwalwarka, ka haɗa can da can. Wal jam'u wajibun mata ma amkana, illa falil akhiri naskun bayyana. Ma'ana wajibi ne a dinga duba da lokacin da za a yi jam'i tsakanin zantuttuka, sai dai idan abin na ƙarshe akwai nasku a tsakanin wannan su, to kaga babu jam'i tsakanin abin da yake mansuhi. Ina fata mun fahimta. To a nan akwai situation ɗin da zai bayu akan cewa yana buƙatuwa in dai ba a yi rubutun nan ba, to wallahi za a zalunci wancan, musamman mai rauni ne. Rubutun shine kaɗai alternative ɗin da za a iya yi, kuma kai kaɗai ne za ka iya yin rubutun nan. Ai kaga dole ne a wajabta maka akan nan ko? In ba haka ba za a yi zalunci. To a nan gurin sai mu ɗauki ra'ayin Imamu Hassan al-Basri akan wajibi ne akan in an kirawo ka a irin wannan situation ɗin ka zo kai. Amma idan ba irin wannan ba, da kai ko ba kai, ba a tunanin zalunci a ciki, to sai ka bar abin is open a matsayin menene? Mandobi ne. Ina fata mun fahimta. Ba ko da yaushe ba ne zaka dunkula hukunci ɗaya ka sake shi. A'a, shi yasa muka sha bayani akwai bambanci tsakanin hukunci da fatawa. Hukunci gashi yadda yake, amma shi hukunci baya canzuwa, amma fatawa tana canzuwa min shakhsin li akhar wa min baladin ila balad. Fatawa tana bambantuwa daga wancan zuwa wancan, daga gari zuwa gari, daga zamani zuwa zamani. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne ya fi kamantuwa da ni na yi na shiga aljanna? Sai Annabi ya duba ya ga me yake sako-sako a gurinsa, sai ya ce ka yi shi, shine ya fi kai ka aljanna. Wani kuma idan ya zo, the same question amma different answer. Ina fata mun fahimta. Tambaya ɗaya ne amma amsar daban-daban. To shine ma'anar fatawa ɗin. Shi yasa a nan idan kun rubuto mana, masu rubuta tambayoyi akan Sunna TV, na ce su dinga sanin waye daga ina, don kada mu saki fatawar da baka san ashe shi yana can Imo State ba ne.
Kai kuma ka bashi fatawa 'yan Daura. Ina fata mun fahimta. Gabanin ka ce fatawa za ka yi, sai ka san halul mustafti, wane ne yake tambayar ka. Idan an tambaye mu wani lokacin zaka ji kana tambayar kaza da kaza, kana so ka san halin mutum ne, ba wai kwakwafi ba ne. Shi yasa ni ban cika fatawa ba, mukan dai yi karambani mu ji me malamai suka faɗa. Ina fata mun fahimta. To don haka 'yan uwa, a nan gurin ba wai kawai za mu ce ga ba wajibi ba ne ko wajibi ne, a'a, ya danganta a wani irin situation ne za ka ce ya zama wajibi ko kuma ba wajibi ba ne. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Allah madaukakin sarki a nan gurin ya ce wato wal yaktub ko kuma falyaktub, afwan, ya rubuta, wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda yake da haƙƙi, ma'ana ya karɓi haƙƙi, wanda ya karɓi bashin kenan ko, shine yake da alhakin yin shifta ɗin. Ku gane tsarin wajen rubutu ɗin, komai fa musulunci ya zo mana da shi. Wajen rubutu ɗin ba wai haka kawai zai rubuta alami zajihi abin da tunaninsa ya bashi ba, a'a, ga musulunci ya tsara mana, shi wanda zai karɓa shi yake faɗin me yake a kansa. Kun san me yasa wannan? Wa ya ɗan fahimci wani abu? Me yasa aka ce wanda ya karɓi haƙƙi shine alhakin shifta yake a kansa? Na'am, saboda kada a yi masa ƙage, saboda kada a yi masa ƙagen abin da bai karɓa ba. Na karɓa amma akwai wata amsa guda ɗaya, saboda halin mutuwa, saboda ƙari akan abin da, saboda shine zai biya. Al-iqrar. Baraka ga ka masha Allah da jasi, amma ka amsa tambaya mai kyau, Allah ya albarka. Ma'ana saboda shi ne zai biya, shi ne zai taking in responsibility ɗin abin da yake a kansa. Idan ka rubuta, alƙali ya zo, ga abin da ka ce haka ne, al-iqraru aula min ash-shuhud. Ina fata mun fahimta. Kai shifta aka rubuta, ina fata mun fahimta. To shi yasa aka ce wal yumlil ladhi alaihi al, wanda ya karɓi haƙƙi to shi zai yi shifta. Kai ko da ba zai iya ba, ai kun ga an ce ya nemo wani waliyinsa, majibincinsa, ya zo shi ne zai ainihin wato yi wannan aiki ɗin. Ina fata mun fahimta. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ubangijinsa cikin abin da zai shifta ɗin. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya tauye abin da yake na ainihin wato. To sun taso, dole a nan za mu tsaya, amma dai wannan gabar da sauranta za mu yi ƙoƙarin ɗan yin tuƙin tsaye daidai gwargwado, mu samu a karatun gaba ko karatu bi gaba mu samu mu gama tadayantum da izinin Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Masu neman addu'a, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin albarka cikin ladan ko kuma cikin alherin addu'ar, Allah ya amsa mana gabaki ɗaya. Na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Inda ake rikita rikita Allah ya kawo musu ɗauke. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.